Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani labari da ke fitowa daga shafin Donald Trump na X, kamar yadda ya wallafa. Gaskiya duniya ta juya wallahi Amurka baya. Wai yau Donald Trump shine ya zama ɗan jaridar kanshi. Yake kiran wai gidajen jaridan da duk duniya suka yadda da su suke ansan labarai, CNN da New York Times, yake kiransu suna yaɗa fake news. Wannan gidajen jaridun fake news suke ta yaɗawa. Me yasa ya faɗi haka? Sun ƙi su gwarzanta wannan harin da ya kai wa Iran. Saboda harin da ya kai wa Iran, makamin ma'aikatan nukiliyan nan ta Iran. Me yasa yake ta wannan bambimi yake ta faɗa? Wannan hari da ya kai wa ƙasar Iran hari ne da duk duniya ya kamata ta gwarzanta shi, ta nuna shi ne gwarzo musamman na shekara. Wannan hari da aka ɗauki manya-manyan jiragen da duk duniya shi kaɗai yake da su guda 10. Aka ɗebi da yawa daga cikinsu aka je aka sauke wa Iran wa'innan manya-manyan bama-bamai. Amma kariya Allah da taimakonsa ya zamo wajen bayan kai harin, al'ummomi da suke wucewa ta wajen, wanda nukiliya wajen da in an kai hari zai iya taɓa har ƙasashen gefen eriyoyin. Amma cikin taimakon Allah wajen bayan kai harin mutane suka zo suka ci gaba da harkokinsu ma. To wannan abin ya jawo Trump kunyata, kunyatar da a tarihin shi kunyatar da ba za ta taɓa goguwa ba. To shi yasa ya damu da abin, yake ta bambami, dole ya dakatar da tsaida wuta. Ya san an musu dukan da duk duniya sun kunyata, amma haka ya haƙura ya gaya wa duniya sun haƙura, sun ɗauki wannan dukan da Iran ta yi musu, sun dakatar da yaƙin nan. Kuma duk duniya tana kallon sa a matsayin matsorata. To wannan magana ta ƙin bayyana wannan hare-hare da Donald Trump ya kai wa ma'aikatun nukiliyoyin Iran, wanda ya sussuful ya lalata al'amarin nukiliyar Iran, da waɗannan gidajen jaridu kowanne in an tambaye su ce hari ne da gaba ɗaya mu kunya ya jawo wa ƙasarmu. To sai yake magana wannan labarai ne kawai na ƙarya suke ta yaɗawa. Don haka ku ji daga gare ni, ni ɗan jarida cikakke. Wannan hare-hare da na kai ne nasara kuma an cimma abin da ake nema. To ni ban sani ba, ina tunanin mutanen nan fa bayan dukan da Iran ta yi musu, wallahi kwakwalensu ma sun samu damuwa. To amma dai muna nan muna sauraron jawabin babban jagora. Mu dai jin daɗin mu da farin ciki na wannan yaƙin, yanda raunanan al'umman musulmi yau kanmu ya haɗu, yau mun tsaya a wata kalma ɗaya, yau mun gano cikakkun maƙiyanmu, mun gano cikakkun masoyanmu. To Allah ya ci gaba da bayyana al'umman manzon Allah wannan makamin da ake yaƙar da su, domin ya fi komai illa na rabuwa. To amma alhamdulillah, sanadiyar wannan yaƙin yau duniyar musulunci tana kallon musuluncin. To Allah mun gode ma, alhamdulillah, alhamdulillah.